In ka samu abu huɗu dan baka samu duniya ba, manzon Allah ya ce kar ka damu. Matukar ka samu abu huɗu, sai manzon Allah ya ce hifzu amana, a samu kana tsara amana. Na biyu, sidqul hadisi, a samu maganarka tana zama gaskiya. Sai manzon Allah ya ce husnu khaliqa, a samu kana da kyan hali, jama'a suna yaba maka. Sai manzon Allah ya ce iffatu tu'ma, a samu baka yawan cin abinci, kana sassauci ta wajen ciye-ciye. Waɗannan abubuwa guda huɗu, manzon Allah ya ce in ka dace da su, to wallahi kar ka damu dan baka samu komai a duniya ba. Wannan sai ya zama hujja da ta sa Ibnul Qayyim Jawziya yake cewa abu na farko wanda ke zama sharaɗi na tsiran ɗan adam a filin hisabi, ya tashi a lahira yana da gaskiyar magana. Idan kana da gaskiyar magana, to akwai alama ka tsira, saboda hadisin Abdullah bin Umar wanda yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 733.